Masoyan Zainab mai agogo kuna ina?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Hajiya Lanti ta ce wa Zainaba ta zo su je wurin Abba, inda suka faɗa masa dukkan abin da ke faruwa. Nan ya ce, ku kwantar da hankalinku, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin an ceto ta. Ku koma ciki, zan kira yara na gaba ɗayansu mu yi taron gaggawa domin mu nemi mafita a tare. Hajiya Lanti ta ce, taso mu je Zainaba, kin ji? Insha Allah mami za ta fita. Insha Allah mami za ta dawo. Ba laifinta ba ne, kaddara ce kawai. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A ɓangaren Karima kuwa, da zazzaɓi mai zafi ta tashi sakamakon rashin isasshen bacci da bata yi ba jiya. Ga damuwa da ta saka wa zuciyarta bayan koke-koke da ta rinka yi. Babban abin da ya ƙara ɗaga mata hankali, tunda sa Abdulmalik ya yi musu sallama lokacin da ya kawo ta, bata sake ganin sa ba. Madina ce ta nufo, hannunta ɗauke da Panadol sai kuma cup na ruwa. Ta ce, Karima, karɓi ki sha wannan, zaki ji sauƙi sosai. Da ƙyar ta iya ɗago kai ta karɓa saboda nauyin da kanta yi mata. Ta sha ta koma ta kwanta. Ta ce, anti, yaushe sa zai dawo ne? Ta ce, ki ƙara haƙuri dai, aiki ne ya yi masa yawa. Kuma na san bai manta da ke bakin ji ke da kai kawai ta yi. Misalin ƙarfe 7 na yammaci Muhammad suka iso Najeriya. Hamza ya kira waya ya zo ya ɗauke su domin zazzaɓi mai zafi ne ya rufe Maya. Tunda suka isa can filin jirgi har amai ta ringa kwararawa. A galabaice dai suka iso ƙasar. Suna zaune a waiting area, ta langwabe kai sosai, sai faman sani yake zuba mata har ya hango Hamza da ke baza idanuwa yana neman su. Ya ce, love, taso a hankali mu isa gida, ga Hamza can. Yana magana yana daddanna wayarsa da niyyar kiransa akan ya zo ya kwashi sauran kayan nasu. Langwabewa ta ƙara yi, ganin za ta ɓata musu lokaci, sai kawai ya miƙa mata hannu ya kama ta. Ya zagaye hannuwansa ƙugunta sannan suka isa wurin mota. Ya zo ta gidan baya, ya shiga gidan gaba shi kuma. Sai ga Hamza ya dawo da kayansu. Sannun ku da isowa. Amarya, babu lafiya ne? Dan tsaki ya ja alamar kosawa da zama, ya ce, eh wallahi, ina ga rashin sabo da jirgi ne sai amai take yi. Murmushi kawai Hamza ya yi domin shi nurse ne kuma har ya gano shigar ciki ma yake da shi. Ko da suka isa gida, har lokacin yana riƙe da ita, haka suka wuce sashen Hajiya aka biyo su da kaya. Zainaba a bedroom ta ci kukanta har ta gaji. Sallamar su ta ji, hakan ya sa ta yi ƙarfin halin tasowa. Tana fitowa ta ga yadda Maya ke langwabewa kuma ta kara haske sosai. Ta koma kan darduma kawai ta zauna, wacce ko da aka yi auren siririya ce sosai sai kuma tsayi. Sannan ku da dawowa, me ke damun Maya? Yauwa Hajiya, wallahi amai ta rinka yi tun muna can, shine yanzu ba ta jin ƙarfin jikinta. Murmushi irin nasu na manya ta yi. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya amshi addu'ar da na ɗauka tsawon shekaru ina yi. Dama wani hanin ga Allah baiwa ce. Sannu Maya, ki lallaba ki watsa ruwa, sai a nema miki abu mai sauƙi ki ci. Ku tafi asibiti a duba ki ko? Bata gane inda maganar Hajiya ya dosa ba. Muhammad kam sai murmushi yake yi yana ƙara kallonta cike da so da ƙauna. Zainabu da ke tsaye kamar gunki babu wanda ya lura da ita. Ta yi sallama sannan ta ce, barkanku da hanya, sannan amarya. Muhammad ya kalle ta tare da faɗaɗa murmushi. Yau wazita, ya aka gama jarrabawa? Ta ce, alhamdulillah. Hajiya ta ce, Zainaba, dan Allah taimakawa Maya zuwa ban ɗaki ta watsa ruwa, ba ta jin daɗi ne. Babu musu ta nufe ta tare da riko hannuwanta tana yi mata sannu, sai narke mata take yi a jiki har suka isa ban ɗakin. Ta taimaka mata wurin kunna mata ruwa sannan ta barta ta yi wanka. Miƙewa ya ce, bar na gaisa da Abba mu nufi masallaci, yanzu nan zaki ji an tayar da sallah. Bata wani daɗe ba ta fito ɗaure da towel ɗin Hajiya, sai lokacin Zainaba ta kare mata kallo da kyau. Maya irin matan nan ne masu asirtaccen sura, ba a gane dirinta sai babu kaya a jikinta. Komi nata a cike yake cif, har ƙirjin ma ya ciko sosai, alamar shigar ciki ne. Cikin zuciyarta ta ce, Allah ya raba lafiya. Burin Muhammad ya cika, zai samu jininsa. Ni ma Allah ya bani nawa idan ina da rabo. Anti, dan Allah ki taimaka min da 'yan riga a cikin akwatinmu. Karo na farko da ta yi wa Zainab magana mai daɗi kuma cikin girmamawa da nutsuwa. Murmushi Zainaba ta yi tare da miƙewa zuwa falo, ta ɗauko akwatin tare da ɗauko mata riga mara nauyi. Saka wannan kinji, sai ki kwanta. Na gode, ta furta a sanyaye tana ƙoƙarin sakawa. Zainaba ta naɗe wanda Mayan ta cire ta mayar cikin kayan sannan ta ja akwatin gefe. Yanzu me kike son ki ci? Hawaye ne ya cika mata idanuwa. A raunana ta ce, anti, ko na ca mai zan yi, gashi yunwa nake ji sosai. Zainabu ta ce, ki daure ki sha ko ti ne kin ji, lokaci ne, a hankali zai canza. Kai ta ɗaga alamar ta gamsu. Anti.
Kada a saka madara da shuga, na fi son na sha hot chocolate kawai. Zainabu ta fita za ta haɗa mata. Lokacin har Muhammad ya dawo daga masallaci. Hajiya yana masa bayanin yadda suka yi akan maganar mami da shawarar da abbansu ya yanke. Har meeting ɗin da ya kira. Wuce su ta yi zuwa kicin, dama akwai ruwa a flask, sai ta zuba mata enough Milo, yayi kauri sosai yadda take so. Hajiya ta ce, "Zainaba, sannu da ƙoƙari, kin ji? Allah dai ya biya ki da aljanna." Muhammad ya amsa da amin Hajiya. Murmushi ta yi tare da wuce su zuwa ciki. Ta samu Maya zaune a ƙasa, ta ce mata, "Sannu kin ji, karɓi ki sha wannan da zafinsa." "Na gode anti." Ta amsa tare da kaiwa bakinta tana shakar kamshinsa. Aikuwa cikinta ya yamutse, ta fara kakarin amai. Aya guje ta nufi ban ɗaki, sai kwarara amai take yi kamar ruwa saboda babu komai a cikin nata. Sosai ta yaman, wanda yunkurin ya janyo hankalin su Hajiya da ke falo suka shigo. "Me ke faruwa ne Zainaba?" "Amai take yi, ta kasa shan chocolate din shi ma." Muhammad ya wuce su tare da shigewa ban ɗakin. Bai damu da saka kafar shi da yi cikin aman ba, ya kamo ta jikinsa. Tana jingina a gefe sai nishi take saukewa. Bude famfo yayi yana tara hannunsa yana wanke mata fuska zuwa kai, sai sanni yake jera mata akai akai. Hajiya ta ce, "Gaskiya ku nufi asibiti kawai, kila akwai taimakon gaggawan da za a yi mata." Zainabu ta ɗauko mata hijabi cikin kayanta, ita ma ta saka nata, ya cicciɓe ta zuwa mota. Zainabu na riƙe da slippers ɗin Maya suka nufi asibiti. Gudu sosai yake shararawa yana jera mata sannu har suka isa. Likita ya ce a wuce da ita consultancy room, gashi nan zai zo. Muhammad ya yi masa bayanin dukkan abin da ya faru, ya ce su jira ya duba ta. Nurse ya sa ta ɗebi jinin Maya inda aka yi gwajin zazzaɓin cizon sauro da kuma gwajin ciki da kuma typhoid. Da kansa ya gwada blood pressure nata, ya samu jinin nata ya yi ƙasa. Nurse ya umarta da ta jona mata ƙarin ruwa domin ta samu ƙarfin jiki da kuma wasu allurai da za su taimaka mata. Zainabu dai ikon Allah take kallo yadda Muhammad ya tashi hankalinsa sosai. Ta fara tunanin ko lokacin da ta samu cikin mami bai wani damu ba, duk kuwa da wahalar da ta sha ya ninka na Maya sau 10, domin har sai da ta haihu sannan ta samu lafiya. Kullum tana kwance a asibiti har ta samu matsala da jarrabawarta. Na biyu kuma matsalolin mami ya sa bata ma gane tana da ciki ba har aka samu matsala. Shi ma dai haka ya kula da ita sama-sama. Sun kai minti 30 sannan aka fito da sakamako. Likita ya ce su zo, yana son magana da shi. Suna zaune ya miƙa wa Muhammad hannu. "Congratulations my friend, matarka tana da ciki na tsawon sati 2." Hannun doktor ya damƙe sosai cike da tsantsar farin ciki, ya ce, "Na gode, masha Allah." Doktor ya ce, "Sai dai tana da matsalar low blood pressure wanda kusan ya fi mai high blood pressure matsala ga mai ciki. Zan ba da magunguna, don Allah kula sosai, kuma ta rinka samun isasshen hutu da cin abinci sosai, za ta warware. Insha Allah za mu kula. Yanzu za mu iya ganin ta?" "Eh, ina ga mata samu bacci saboda allurar da aka yi mata, kuma zai iya ɗaukan tawanni bata farka ba, saboda haka sai ku nemo mata abin da za ta ci, za ta tashi da jin yunwa sosai." Zainabu ta ce, "Ko za ka koma gida a haɗa mata wani abun ka taho da shi?" Ya ce, "Eh, ki zauna kawai har in dawo." Tare suka shiga ɗakin, tana bacci a wahalce, ta takure wuri ɗaya, da alama sanyi take ji. Fankar ɗakin ya rage mata, wurin kanta ya dawo ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Allah ya baki lafiya maman twins." Abin ma dariya ya bawa Zainaba domin ta daina mamaki. Ta ce, "Idan ka fita ka amso min sallaya wurin nurses ɗin, ban yi sallar magariba ba. Gashi kuma ana ƙoƙarin kiran sallar isha." Ajiyar zuciya ya sauke, "Na gode sosai Zee. Allah ne kaɗai zai biya ki irin soyayya da kulawa da kike nuna min da dukkan wani da nake tare da shi. Ki yi haƙuri da abubuwan da ke faruwa. Wallahi ban san ina yin wani abun ba. Wani lokacin sai dai kawai na zauna ina tunani, wai yau ne Muhammad nake irin wannan dakikancin a gabanki. Ki taya ni da addu'a Allah ya bani ikon sauke haƙƙinki wanda na danne tsawon lokaci." Murmushi ta yi tare da kwantar da kanta ƙirjinsa ko za ta ji sauƙin raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Ta ce, "Na yafe maka har ga Allah. Dama ni ban riƙe ku da zuciya biyu ba. Ina taya ka murnar samun cikar burinka. Zan kula da Maya tamkar yadda zan kula da Safiya. Kada ka tashi hankalinka, za ta samu lafiya. Ka manta mun taɓa magana akan haihuwa wanda na ce maka wata rana ko don cikar burinka na ganin kwanka a duniya za ka ƙara aure, amma a lokacin baka yarda da magana ta ba?" Ya ce, "Haka ne, kuma na yarda rabon haihuwa ya sa na auri Maya, duk da tana matuƙar sona da yi min biyayya. Allah ya san ni a farko ban taɓa jin santa a zuciyata ba sai daga baya. Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da aure na da ita, ashe rabo ne. Na gode Zita, Allah ya nuna mana lokacin da mamanmu za ta dawo, ke ma ki samu abokiyar shawara." Ta ce masa, "Amin, mu je na amso abin sallah sai ka tafi, kada ta tashi ba a kawo komai ba." Jerawa suka yi abin gwanin ban sha'awa har reception, sannan ya yi musu magana suka nuna mata gefen da mata ke zuwa su yi sallah. Shi kuma ya nufi gida cike da soyayyar matarsa da kuma farin cikin wannan karuwa da suka samu. Ko da ya isa gidan ya cika da 'yan uwa domin amsa kiran abbansu. Gaisawa ya yi da su, abba ya ce, "Dama kuwa kai muke jira, za a fara tattaunawa. To ya Mai jikin fada da murmushi yayi, "Abba, abin da yake nema ne shekara da shekaru Allah ya kawo a yanzu. Tana can, Zainaba na tare da ita, ana mata ƙarin ruwa, da an gama za mu dawo gida. Yanzu ma abinci zan kai musu." Yan uwansa kowa ya shiga taya shi murna sosai, musamman Shafi'u da ke matuƙar tausayin ɗan uwan nasa. Yana ganin kamar babu zaman lafiya a gidan nasu, shi yasa tunda aka kai Maya ya hana matarsa zuwa. Abba ya ce, "Allah ya inganta, ya sa wa abin da za a haifa albarka. Ina ga da an bawa direba abincin ya kai musu. Tattaunawa za mu yi akan matsalar mami, kuma ya kamata a ce kana nan. Idan ya so daga baya sai ka koma ka taho da su." Ya ce, "To bari in sanar da Hajiya in dawo." Sai kawai ya wuce cikin gida. Ai kuwa tana ganin sa ta tsare shi da tambayoyi, ya faɗa mata abin da ke faruwa. Ta ce, "Ai dama na sani daga ganin yanayin cikar jikinta. Allah ya inganta. Bari na ɗora mata mai sauƙi da kaina, sai direba ya kai ni, ba zan iya jiran su dawo ba. Shikenan Hajiya, zan koma wurin sa Abba." Addu'a ka yi tare da gabatar da dalilan taruwarsu, wanda dukkaninsu sun ga labarin a gidan talabijin an haska, sannan kuma yana ta yawo a social media da jaridu. Abba ya ce, "Shawarar da na yanke shine zan samu babban lauya wanda zai tsaya mata, ko Allah zai saka a dace." Dukkaninsu suka yi na'am da shawarar tare da alkawarin ba da tasu gudunmawar har a yi nasara. Tattaunawa suka ci gaba da yi har wani lokaci, sannan ya shiga masallaci ya yi sallah, ya nufa asibiti. Har ta tashi tana shan farfesun kifi ɗanye da Hajiya ta yo mata. Gefe guda kuma Zainaba ce da Hajiya suna taɓa hira yadda za ta samu ta ci sosai. Sai kunya take ji domin Zainaba ta faɗa mata abin da yake damunta. Sai da ta gama sannan ya je ya biya bil ɗin, suka nufo gidan Hajiya domin ta ce su bar mata Maya har ta ƙara jin ƙwarin jiki, zuwa gobe da daddare sai su koma gidansu. Bayan sun koma gidan, Hajiya ta ce wa Zainaba, "Ki je ki kwana a ɗakin mijinki na nan, kada a bar shi babu kowa, damuwa za ta yi masa yawa, ni kuma zan kula da Maya." Bata so ba, kawai ta haƙura ta nufi ɗakin. Yana kwance da ciki, alamar tunani yake yi. Sama ta hau tare da kwanciya a saman bayansa ta ce, "Me ke damun ka ne? Bayan kyautar bazata da Ubangiji ya bamu, ai ya kamata ka kasance cikin farin ciki a yau, kuma ina fata ya ɗore har ƙarshen rayuwarmu. Maya ta cika mana gida da yara kyawawa masu tarbiyya." Murginowa yayi suna fuskantar juna ya ce, "Zita, Allah ya miki albarka. Mata irin ki kalilan ne a duniya, domin da ana samun irin ki wallahi da mace-macen aure bai yawaita a duniya ba. Kowane namiji zai yi alfaharin samun ki a matsayin abokiyar rayuwa. Haka 'ya'ya za su yi farin cikin samun ki a matsayin uwa ta gari. Insha Allah ke 'yar aljanna ce, domin na ɗaga kafata sauran ki shiga kawai mace ta gari. Babban damuwa ta a yanzu 'yar mu mami, ina cikin fargaba kada mu yi rashin nasara." Wani irin farin ciki ta kasance a ciki ta ce, "Na gode sosai jarumina, kuma na yi alkawari zan yi amfani da ilimina na shari'a wurin ganin mami ta fito lafiya. Ko ka manta ina da license kuma zan iya practicing a koma ina ne. Idan har ba mu sami irin lauyan da ake so ba, zan tsaya wa ɗiyata har sai na yi nasara." Rungume ta sosai yayi suka shiga faranta wa juna rai wanda ba za ta iya mantawa da wannan lokacin ba. Washe gari a makare suka tashi cike da jin kunya, nan ya nufi wurin Hajiya wacce har ta saka an haɗa abin kari su ake jira. Ma yana zaune cikin kwalliya kamar ba ita ce mara lafiya a jiya ba. "Ina kwana anti, ya kuka tashi?" Ta ce, "Lafiya lau maman yan biyu, ya jikin naki?" "Alhamdulillah, ai na warware har ma na sha tea." Muhammad ne ya shigo ɗakin. Hajiya ta miƙe ta ce, "Ku fito mu haɗu wurin cin abinci." Ganin ya shigo, Zainaba ta bi bayan Hajiya. Rungume ma yayi tsam ya ce, "Good morning matar, ya jikin naki?" Ta ce, "Morning, ai na samu sauƙi sosai. Ya kuka kwana kai da antina?" Nan ya kalle ta ya ce, "Tashi mu je." A wurin cin abincin ma haka ya dinga bata kulawa, kowa ya ci ya ƙoshi. Maya ta kalli Zainaba ta ce, "Anti, ɗan zo, akwai magana da nake so mu yi." Miƙewa yayi, "Ko dai kuka sani, idan aka yi gulmata baby na zai faɗa min. Hajiya, bari in shiga wurin Abba, bana so mu tafi ban samu na yi magana da shi batun jiya." Suna zaune Maya ta yi shiru sai idanunta suka ciko da ruwa. "Anti, dan Allah ki yafe min abin da zan faɗa. Na san ba zai miki daɗi ba, amma na yi alƙawarin faɗa miki gaskiya, ko hakan na nufin mutuwar aurena da mijinki, duk da ina matuƙar son sa wallahi." Share mata hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata ta yi, ta ce, "My sister, in dai akan abubuwan da suka faru ne a baya, wallahi na yafe miki duniya da lahira. Na ɗauke ki tamkar sister na Safiya, yadda ba zan so ta samu matsala a gidan aurenta ba, haka ke ma ba zan so ki rasa farin cikin ki ba kamar yadda na rasa a farkon aurena." Ajiyar zuciya ta sauke tana cike da mamakin hali irin na Zainaba. "Anti, ba wannan bane, na imani idan kika ji abin da na aikata za ki tsane ni, kuma na san ƙarshen zaman aure na zai zo, domin babu tantama saki na zai yi, tunda dama can bai taɓa so na ba, sharrin shaiɗan ne da Da kuma son zuciya. Sai Allah ya haɗa ni da shaiɗaniyar ƙawa wacce ta ja ni zuwa ga halaka. Wallahi ban taɓa zuwa wurin wani malami ba sai na Islamiyya domin ɗaukar karatu. Ban san hanyar zuwa gidan boka ko wani mushriki ba. Kwatsam Allah ya ɗaura min son mijinki. A zuwan da na yi na ƙarshe sai na ji duk duniya babu wanda nake so da burin aure sai shi. Har na ta nunawa amma yana basarwa. Gashi an saka min ranar aure da wani. Kwatsam na nemi shawarar wata ƙawata, duk da Anti Ramatu ta gargaɗe ni amma ban ji ba. Nan ta kwashe dukkan abin da suka yi da Jamila tun daga farko har kawo asirin da ta yi amfani da shi zuwa wannan lokaci da nadama ta fara shigarta. Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace mata sosai. Rungumota ta yi zuwa jikinta, nan take hawaye masu zafi suka wanke mata fuska. A hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yazu billah." Shiru ne ya ratsa wurin, baka jin komai sai tashin kukan Maya. "Dan girman Allah anti, ki yafe min. Idan na mutu da haƙƙin ku ban san sakamako na ba. Na zama zalima a kansu. Idanuwa na sun rufe, na shiga tsakanin miji da mata. Wallahi ban taɓa aikata irin wannan abin ba. Kuma ko da aka faɗa abin da zan yi sai da na ji tsoro kada ya shafi imani na domin shirka ce. Anti, ke mace ce mai matuƙar haƙuri da kau da kai. Babu wata mace da za ta iya aikata abin da kika yi. Wannan dalili yasa na karaya. Na gane na ɓata wa kaina lokaci ne a banza, baki san ma ina yi ba. Dan Allah anti ki yafe min. Shi ma zan faɗa masa gaskiya ko da kuwa zai sake ni, domin haƙƙin mutum ba ƙaramin abu ba ne." Zainabu dai bata iya furta komai ba sai tunanin yadda Muhammad ke wasu abubuwan kamar sakarai, ashe aikin asiri ne. Oh Allah, ka tsare mana imanin mu, ka sa mu fi ƙarfin zukatan mu, amin. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ki bar kuka haka nan, kowane bawa da irin tasa jarabawar a rayuwa. Kin ga Allah ya jarabce ki da sansa, kika kasa haƙuri har ya kai ki ga saba wa Allah. Na gode wa Allah da kika gano gaskiya tun lokaci bai ƙure miki ba. Duk da wannan ba ƙaramin laifi kika aikata min ba, kin shiga haƙƙina sosai. Sanadinki na shiga ruɗani da tashin hankali, na rasa soyayya da kulawar mijina har ya kai ga ya sake ni a baya. Amma na daure na bawa zuciyata haƙuri domin ganin na kare igiya ɗaya da ya rage a tsakaninmu. Nakan yi hangen nesa da abin da gaba za ta haifar. Idan har na yi wani yunƙuri aure na ya ƙare da shi, to ina zan saka kaina? Iyayena za su shiga tashin hankali. Ban san irin mijin da zan sake aure ba. Ta yiwu matsalolinsa sun fi na Muhammad. Gashi ba haihuwa zan yi ba. Kin ga na jawa kaina. Shi yasa na yi haƙuri. Na san komai daɗewa ina ta addu'a Allah zai ganar da shi gaskiya. Na yafe miki, kuma na yi farin ciki da gaskiyar da kika gane. Ki yi ƙoƙarin faɗa masa gaskiya don Allah, ko menene zai faru kin fita haƙƙinsa, kuma na san zai raga miki ko don cikin da ke jikinki. Sallamar Anti Ramatu suka jiyo daga falo, "Share hawayenki Maya, ki bari sai kin faɗa masa sannan daga baya mu fahimtar da Anti Ramatu." A tare suka miƙe zuwa falo. Anti Ramatu ta ce, "Matafiya, an dawo da tsarabar ciwo, sannu, ya ƙarfin jikin?" Murmushi ta yi tana ƙara gyara fuskarta kada ta gane ta yi kuka. Kusa da ‘yar uwarta ta koma tare da ɗaura kanta a saman kafaɗarta ta ce, "Lovely sis, ina kwana, ya su Muhsin?" Ta ce, "Lafiya kalau, suna school. Zainab, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Ya kuma muka ji da fargabar abin da ya faru akan mami?" Zainabu ta ce, "An zama ɗaya wallahi, mami kam haka Allah ya kaddara, amma insha Allah za mu samu mafita. Ai Hajiya tana ɓangaren Abba, mun haɗu da ita a can ma mun gaisa." Nan dai suka ci gaba da hirarsu ba tare da sun nuna wa juna akwai wata matsala ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau.